Irin ta yau, wato 7 ga watan Janairu na shekara ta 1970, sojojin Najeriya suka gabatar da wani gagarumin aiki wanda suka yi wa laƙabi da Operation Tailwind. A Hausance za mu iya fassara shi da kalmar ɗibar karan mahaukaciya. Wannan operation ɗin an gabatar da shi ne a lokacin yaƙin basasar Biafra. Kanal Olusegun Obasanjo a lokacin shi ne wanda ya jagoranci operation ɗin, wanda shugaban ƙasa na mulkin soja a wannan lokacin ya ba da umarni, wato General Yakubu Gowon. Har ila yau, wannan operation shi ne sila ko kuma dalilin da ya kawo ƙarshen yaƙin basasar Biafra, sakamakon gagarumar nasarar da sojojin Najeriya suka samu na kutsawa har ya zuwa babban birnin Biafra tare da ƙwace iko daga Enugu da Port Harcourt, wanda hakan ya tilastawa shugabannin Biafra miƙa wuya ga sojojin Najeriya. Shugaban Biafra kuma kwamandansu, wato Chukwuemeka Ojukwu, Ojukwu ɗan tawaye, ya yi nasarar tsallakewa tare da guduwa daga Najeriya ya zuwa ƙasar Ivory Coast, inda ya samu mafaka, inda ɗaukacin sauran al'ummarsa ko kuma mabiyansa suka miƙa wuya ga sojojin Najeriya. Manjo Janar Philip Effiong shi ne wanda ya jagoranci sauran mayaƙan Biafra wurin miƙa wuya ga sojojin Najeriya, wanda daga ƙarshe shugaban ƙasa na mulkin soja Janar Yakubu Gowon ya tabbatar da nasara, sannan ya yi bayanin ba nasara kuma ba faɗuwa a yaƙin Biafra. Wannan kenan daga abin da ya faru a rana irin ta yau. Mu haɗu gobe idan Allah ya kai mu.